Ce ka kai aiki da hankali. Ni wannan abun yana bani mamaki, ka ce min wai mutum kai ya aiki da hankali, kuma kullum a Qur'ani sai ka ji an ce inna ma yatazakkaru ulul albab.
Gaskiya ne.
Masu hankali kawai ke wa'aztuwa. In aka yi wata magana, aka yi wata magana, sai a ce afala ta'qilun. Wai me yasa ba za ku yi aiki da hankalinku ba? Wai kai ka san abin da yasa ake ce maka kai aiki da hankali? Ai ganowa za a yi.
Eh, gaskiya ne.
In dai za ka bari mutum ya yi tunani, baka ga ko dan fara ya ce kaka gaya ma kowa ba, ko ba haka ba ne? To ai in baka tuno ba, wani zai tuno mashi ya ce mashi in wane.
Ƙwarai ko.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Duk wani mutum wanda zai yi aiki da dabara ko hikima ko wayo bai so ka riƙa ba da wannan labarin. To su ma wannan cuwa-cuwa suka shirya a addinance, suka sa ƙarairayi ciki, sai su ce to kakkai tunani, kakkai aiki da hankali, saboda haka da an gaya ma kawai ka yadda.
To.
To ni ko na ga yadda zaka gaya ma dan boko wanda ya digiri na ɗaya, ya na biyu, ya na uku, yake da wayewa, ka ce mai wai kai ya aiki da hankali, kai ya aiki da tunanin shi, wanda tunanin da ya riƙa yana cin jarabawa.
Ƙwarai ko.
Addinan ma ai akwai da yawa, ba tunani yayi ba ya gane musulunci shine gaskiya.
Wannan gaskiya ne.
Ai akwai addinan da yawa. Shin in baka yi aiki da tunani ba, shin in ba a yi tunani ba ma kenan duk wanda ba a haifa a musulunci ba ba zai musulunci ba? Dan me ake wa'azi to amma da wanda ba musulmi ba a tallata mai? Ai so kake yi aiki da tunani da hankalin shi sai imani.
Gaskiya ne.
Kuma me yasa in mutum yau ɗin nan ya haukace, shari'a ta sabka kan shi, da shari'a Allah da ta dan adam duka ba a kai shi kotu? Dan me?
Saboda ba hankali.
Saboda ba hankali. Da hankalin za ka yi lissafi. To yanzu in ba da hankali ba, da aka gaya maka cewa ran tashi alƙiyama ga abin da zai faru, ga abin da zai faru da kai, ai hankalinka ne yasa ka tuno ka ce kai, in mutum ya saka ci kawai ya je lahira bai gyara ba ya samu matsala. Da hankali kai wannan tunanin ko da hauka?
Da hankali.
Eh?
Da hankali.
Shin tun farko in ma ba za ka yi aiki da shi ba, dan me Allah ya ba shi? A zare ma shi mana ka taho baka da shi.
Ƙwarai ko.
Amma shi ne dan ka aiki da shi ai, kuma dan ka bambanta da wanda bai da shi. Kuma kullum duk mutumin da ya abu aka ce wani wannan nan gaskiya bai sa hankali ba, to hauka ya sa.
Haka yake, kishiya ce.
Duk wanda aka ce tsakani da Allah wannan wuri ya sa hankali, to bai sa hauka ba. Kishiya ce. Da an ce wane bai da hankali, to ana nufin hauka gare. Duk wanda aka ce wane kuma yana da hauka, to ana nufin bai da hankali.
Ƙwarai ko.
Su abubuwan nan guda biyu kishiyoyin juna ne. Ina fata an gane. Kamar akwai ne da babu.
Ƙwarai ko.
Duk inda akwai ta tahi, to babu ce za ta mai gurbi.
Tabbas.
Ina fata an gane. Duk inda kuma babu ta zo,
Akwai nana.
Eh, duk inda babu ta iso wuri, akwai ta kora.
Akwai ta kora.
Ko ba gane ba?
Haka yake.
Akwai da babu kishiyoyin juna ne. To haka shi ma hankali da hauka. Ai shi yasa muke cewa duk littattafan da muka ba da, in muka yi bayani sai mu ce adiba cikin littafi kaza, littafi kaza. To ai na tabbata in kai wanda ka karanci addini an ce maka kai aiki da hankali, wasu gumaka sun ce maka kar ka yadda kai tunani, ka bari su yi maka tunani. Shi ho wannan aqida ta Fir'auna ce. Fir'auna shine lokacin da Annabi Musa ya zo yayi bayani, yayi bayani, ya ga cewa ya ɗauki hankalin mutane. Qala fir'aunu ma urikum illa ma ara wa ma ahadikum illa sabila rashad.
Ƙwarai ko. Haka yake.
Sai Fir'auna ya ce kul ba ku da tunani sai naku, kar ku bari, kar ku yadda ku yi wani tunani, abin da na tuno maku shi za ku aiki da shi. Shine ma'anan ma urikum illa ma ara, ba ku da wani tunani sai naku, wa ma ahadikum illa sabila rashad, ba zan dora ku hanyar banza ba, ba abin da nake nuna muku sai hanyar kirki. Fir'auna ya fara hana tunani.
Haka ne.
Sai kuma miyagun malamai su ma yanzu gashi sun hana tunani.
Ƙwarai ko.
Sun ce ya za ka kai ka isa da dan wannan hankali naka ka yi aiki da shi? To yanzu kai dan wannan rashin hankalin naka shi za ka aiki da shi kenan. Dole dai tunda ni da kace ina aiki da hankali har na yi abu, ni wani ɗauka wanda ya ba da mamaki wanda ya aiki da hauka. Ba wanda ya aiki da hankali ba.
Gaskiya ne.
Eh?
Haka yake.
Duk kissa in aka baka ita a Qur'ani sai a ce maka to wannan fa'atabiru ya ulil absar. Wani wuri kuma aka ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab, waqafi ɗaya.
Da ulil albab. Ƙwarai ko.
Ma kana hadisan yuftara, ƙarshen tarihin Yusuf kenan.